Ci gaba da yunkurin gwamnatin jihar Kebbi na raba ma talakawa kayan tallafin abinci, wanda sanin kowa ne cewa a makon da ya gabata ne gwamna Comrade Dr. Nasir Idris ya ƙaddamar da bada tallafin kayan na abinci a ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Tuni dai su ma 'yan kwamitin ƙaramar hukumar mulki da ke Aleru suka bada nasu tallafin kayan abinci ga talakawa masu ƙaramin ƙarfi. Taron wanda ya gudana a ƙaramar hukumar mulki da ke Aleru. A cewar shugaban kwamitin rabon kayan na abinci, kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman Alhaji Zayyano Umar Aleru, kwamishinan ya ce za su yi ƙoƙari wurin kamanta gaskiya da adalci wurin ganin cewa talakawa sun amfana. Kwamishinan ya kuma bayyana ma manema labarai cewa za su raba kayan ne a kowace gunduma daga cikin gundumomi 10 da suke da su, inda ya ayyana cewar kowace gunduma za ta samu buhun shinkafa 110, sai kuma buhun gero guda 90, wanda suka kama buhu guda 200 daidai.
Za su haɗu da kwamiti na runhuna domin a zauna tabbatar da cewa an raba su yadda ya kamata bisa ƙa'ida. Wannan jigan makera kenan, suna da buhu 200 tsakanin shinkafa ko gero ko masara. Wannan shine, kuma ga sunan kowa na gani. Nan kuma muna wurin Rahin Bauna Ward, su ma suna ɗaya cikin ward na Aliero Local Government. Su ma ga su tare da 'yan kwamitin su, aƙalla su 13 zuwa 14. Mu hana ta wa'annan kaya gare su buhu 200 su ma domin su koma ga ward ɗinsu a tabbatar da cewa abin nan ya kai kowace polling unit domin a raba kakin mutane. Kuma mun gaya masu cewa kyauta ne, ba za a anshi ko kobo ga kowa ba, da kuɗin ɗauka da kuɗin lori da kuɗin komi, lokacin ta ɗauke nauyin komi. So kyauta ne, babu abin da za a biya. Ƙauran Gwandu mu ya biyo bashi yanzu, duk abin da ake yi ya yi muna. Kuma insha Allah rabi za mu tsaya tsayin daka mu tabbatar da cewa duk abin da an ra'ayi ne kuma yake so domin cigaban al'ummar jihar Kebbi, shi za mu yi aka ne insha Allah rabbi. Rahin Bauna Ward, ga kayan mu ta hannu, a yi abin da ya kamata kuma a yi abin da ya dace. Muna da kwamitin mu na malamai na central, ma'ana na local government, kuma duk abin da za mu yi ba za mu bar malamai baya ba. Su ma mun ba su shinkafa buhu 10, kuma an ba su gero buhu 10. So kuma ga sunan.
Ana Muhammad Awal Salihu Aleru, ni ne shugaban kwamitin malamai na wannan ƙaramar hukuma ta Aleru. A mun ji daɗi ƙwarai da gaske, muna godiya kuma ga Allah subhanahu ta'ala da kuma wannan gwamnatin ta shi mai girma Ƙauran Gwandu.
Kazalika babban mai bada shawara ta musamman Alhaji Abdullahi Abubakar ya yi ƙarin haske tare da cewa.
Ina sa in amfani da wannan dama ina godiya ta ga shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, kuma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris, da kuma sauran jama'a wanda ke zuwa musu baya game da irin wannan namijin ƙoƙari gwamnati ta yi domin mutane su samu sauƙin rayuwa.
Bugu da ƙari, shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Aleru, Alhaji Sani Abubakar, ya yaba wa gwamna a bisa ƙoƙarinsa na kawo ma al'ummar yankin sauƙin wahalhalun rayuwa.
Allah ya yarda abin da yake son a yi ɗin nan, abin nan zai kai har ƙasa inda yake buƙata. Kuma insha Allah mun yi mai alƙawalin wannan tare da a tsakaninmu da shi, wannan zama da tsakaninmu da shi, Allah ya so zai dore har abada. Ala kullu hal muna tare da Ƙauran Gwandu, kuma mun gode, kuma mun gode, kuma akai mai godiyar mu. Mutanen Aliero Local Government sun gode, ga abinci na an ba kowa, kowa na ma sha'a yau. Yau a dibi huskokin kowa, kowa ga yan dariya ya kai. Na haka dan APC ya yi hankuri, ya sha wuta, ya sha wuta, ya sha wuta, an nune, an dunguze, an buge, duk abin da aka ɗan APC a Local Government an yi mai. Amma yau ga nan kuma shi ka ba da shawa. Ya zama in yayi to tsangwama ta aka yanzu ga nan kira ne aka yi, ana so a zo zo ma a yi hulɗa da shi. Saboda haka wannan tsarin gwamnatin da ƙaura zo da ba mu taɓa ganin irin ta ba.
Kamin kammala taron, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Aleru Alhaji Shu'aibu Ibrahim ya yi godiya tare da yabawa gwamnatin jihar tare da kuma cewa.
Farko dai muna wa Allah godiya bisa ga jajirtaccen gwamna da ya bamu, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, bisa kulawar da yake wa al'ummar shi da mu gabaki ɗaya. Wannan muna ƙara jajin cewa ko kuma muna ƙara tabbatar mai cewa wannan hanyar da aka ɗauko ta taimaka ma talakawa shine mulki.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yaya Abubakar, labarun IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.